Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Su. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 127, kuma tana da taken Hamanonin Zamaninmu. Idan masu saurare da kallo ba su manta ba, a fitowa ta 125 mun yi sharhi akan littafin nan wanda na rubuta mai taken Fir'aunoni, Ƙarunoni da Hamanonin Lokacinmu. A wannan shiri sai ne sharhi akan fir'aunan lokacinmu, fir'aunonin lokacinmu, muka ba da siffofinsu, muka yi dogon bayani. Fitowa ta 126 sai muka yi maganan ƙarunonin zamaninmu. To wannan fitowa ta 127 tana da taken Hamanonin Zamaninmu. Dukkansu sun samo tushensu ne daga cikin wannan littafi, wanda amfanin littafin shi ne wanda ya karanta ya ƙoƙari ya fahimta kuma ya laƙanci ɗabi'o'i na Fir'auna da Ƙaruna da Mahamana, don mu gane su wane ne masu ɗabi'un nan a cikinmu yanzu, mu gane fir'aunoninmu, ƙarunoninmu da hamanoninmu, don mu kare mutuncinmu da dukiyarmu da iyalinmu da addininmu, kada su gurɓata mu, kada su yaudare mu, kada su cuce mu. Amma kafin shiga cikin shirin kai tsaye, ga tambayoyi. Ita wannan gwamnati ta Mustapha Inuwa Burkai na Mai Cibi Madarunfa, don wannan gwamnatin ci shi saboda mi wallahi ya fi ƙarfin gwamna, shi yasa ake ce mai kafi gwamna a cikin sirri, kuma ya fi ƙarfin mataimakin gwamna, kuma shi ne sakataren gwamnati, kuma shi ne chairman na party a dukunkune. Ba abin da za a yi a jiha sai wanda yake so, sai wanda ya yarda. Ko gwamna baya so za a yi, mataimakin gwamna bai so za a yi, kwamishinoni ba su so za a yi, 'yan siyasa ba su so za a yi. To gwamnatin Mustapha Inuwa da Masari, wallahi idan akwai abin da suka jini shine tambayoyi, musamman tambayoyin da ba su da ansarsu. Tambaya ta farko, Subeb, muna son Isa Muhammad Musa, wanda kai ne sakatare na Subeb, da Lawal Buhari Daura, chairman na Subeb, da Director Finance na Subeb Muhammad Yusuf, ko kuma daga ofishin gwamna, ku yi mana bayani menene alaƙar hukumar Subeb da kamfanin giya na ƙasa na Nigerian Breweries, kamfanin da ke sarrafa giya kamar uwar laifi, saboda tabbatattun takardu a hannu sun nuna cewa Subeb ta anshi kuɗi daga kamfanin giya na Nigerian Breweries. Shin ma'aikatar Subeb ta sayi jari ne a cikin kamfanin giya an fara kawo mata riba? Koko talauci ya kai ga talauci an fara kawo makaɗin ɗauki da kuɗin giya? Ko kuwa akwai abin da gwamnati ke ɓoye ma mutanen jihar Katsina baki ɗayan mu? Na biyu, wa'annan dai mutane na Subeb guda uku. Rahoton ku da kuka ƙaddamar, kuka ruwaito, kun ce kun kashe biliyan 139 Tsakanin shekara ta 2017 da 18 da 19 a wajen mi? A wajen gina makarantun firamare firamare, a wajen gyaran su, a wajen yi masu fenti, a wajen sai masu kujeri, a wajen sai musu kayan aiki. Mutanen ƙananan hukumomin jihar Katsina baki ɗaya, ku diba firamare firamare da ke kusa da ku. Shin an masa gyaran da aka ce an kashe wannan mahaukatan maƙudan kuɗi? Shin makarantar ku gyararra ce lafiyayya kamar yadda makarantun da 'ya'yan gwamnati suke zuwa suke, da makarantun kwamishinoni, da makarantun manyan-manyan jami'an gwamnati da 'yan siyasa jihar Katsina? Akwai kujeri a makarantun da 'ya'yanku ke zuwa, ko kuna ba su kafet ne darduma, ko suna zama ne akan block, ko suna zama ne akan irin kujerar ta zama ta mata, ko suna zama ne a ƙasa? Wannan ansar kun santa. Kowa kai ya je nesa ya diba firamare inda ke kusa da shi ya ga cewa shin SUBEB kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Biliyan 139 aka ce aka ce makarantun ana primary school, shin da gaske ne an kashe? Akwai alama an kashe su? Tambaya ta uku, NECO dai ta gagara gwamnati, an ji kunya wallahi. Duk Najeriya kowane ɗan makaranta da ya rubuta NECO bara ya anshi sakamakon shi, ko ya ci jarabawa ko bai ci ba. Waɗanda suka ci jarabawa suna nan ana tantance su a jami'o'i daban-daban da polytechnic da College of education, za a ba su gurbin ƙaro karatu. Duk yaron da ya yi NECO jihar Katsina bara ya biya kuɗi, ba kyauta aka ba shi ba. Wa'anda gwamnati ta biya muwa, yaran da suka yi NECO gaba ɗaya a Katsina bara su nawa ne? Su 41,226. Nawa suka biya? Ko ya biya naira 13,000 uku. Nawa dai adadin kuɗinsu? Miliyan 535 da dubu 938. Mutum nawa gwamnati ta biya miya? Kishi 20%. Saura ya biya? Iyayen yara. Wa suka biya kuɗi? Gwamnati, a cikin asusun gwamnati aka biya. Gwamnati ta ƙi biyan kuɗin nan. Miliyan 535 da dubu 138 sun gagara a biya. Amma akwai kuɗin sharholiya, akwai kuɗin da za a kashe a yi bushasha, akwai kuɗin zuwa naɗin sarauta, akwai kuɗin yin fati, akwai kuɗin yin abubuwan da ba su da alaƙa da rayuwar gwamnati ko kuma rayuwar mutane masu neman ilimi. To yau dai an kai ga duk yaron da ya kai waye NECO bara bai samun gurbin ƙaro ilimi a bana, saboda jami'o'i suna nan ma suna jarabawa tantancewa. Yaro jarabawa shi bata zo hannun bare ma ya nemi wannan gurbin nemo ƙarin ilimi. Yanzu dan Allah gwamnati ba ku jin kunya? Miliyan 535 da dubu 938 sun gagare ku, amma kun iya ku ciwo bashi na biliyan 50, kun iya ku ciwo basussuka daban-daban, amma ba ku iya cin batun da ba wannan kuɗin, ba ku iya cin bashin biyan kuɗin NECO ba, saboda ba 'ya'yanku ba ne ba, saboda 'ya'yanku suna manya-manyan makarantu, suna makarantu masu zaman kansu. Kuna da garantin 'ya'yanku ma in ba su ci NECO ba za ku samu wasu makarantu a wasu ƙasashe daban-daban na Najeriya, na duniya. Anya wannan abun zai baku ku zauna lafiya? Anya wannan abun zai bar gwamnatin ku ta zauna lafiya? Anya wannan abun ba zai kama ku ba kamu na kaza kuku? Anya wannan abun bai isa ya hana ku bacci ba? Wannan su ne tambayoyi game da NECO. Sai 'yan gratuity. Tun daga watan 6 na shekara ta 2018 har ya zuwa yau babu wanda aka biya gratuity. Ina ƙara maimaitawa, tun daga watan 6 na shekara ta 2018 har ya zuwa yau duk wani ma'aikaci da ya kamata a biya gratuity ba a biya shi ba. Kuma ba su da ikon yin magana, saboda yanzu a ci mutuncinsu, a wulaƙanta su, a ƙasƙantar da su. Me yasa ba a biya ba? San zuciya. Su aka biya yanzu? An ɗebo tsirarun wanda suka mutu 2018, 2019, Tsiraru, ba duka ba, waɗanda suka mutu an biya su kuɗin gratuity. Ma'ana wannan shine gwamnati ba za ta biya gratuity ba sai ka mutu. Saboda kai ɗan gratuity, in ka yarda ka mutu a ba iyalinka gratuity, to ka mutu. In kuma baka yarda ka mutu ba, to kai ta rayuwa ta kunci. Ga bashi nan yamma 'yan gratuity yawa, da yawan su abin da kashe su, yawan bashi da yawan ciwo da hawan jini, ba su da kuɗin zuwa asibiti, ba su iya biyan kuɗin haya, babu abinci, babu sutura, babu, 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 ita ke kashe su. Sai tambaya ta gaba. Mai girma gwamnan jihar Katsina, accountant general jihar Katsina, sakataren gwamnatin jihar Katsina, kwamishinan ƙananan hukumin jihar Katsina, wani aiki kamfanin Ɗahir Mangal ya yi mai suna Abdin Construction aka biya shi kuɗi fiye da biliyan 17 a rana ɗaya? Wani aiki ya ma ƙananan hukumomi na biliyan 17 aka biya shi kuɗi rana ɗaya fiye da biliyan 17? Wani aiki kamfanin Ɗahir Mangale mai suna Abdin Construction aka biya shi kuɗi fiye da biliyan 10 a rana ɗaya a ƙarƙashin ofishin accountant general Anas Malik? Wani aiki kamfanin Ɗahir Mangal ya yi majalisar jihar Katsina aka ba shi biliyan 6 a rana ɗaya? Wani aiki kamfanin Coldwell, shi ma kamfanin Ɗahir Mangal ne, ya yi majalisar Katsina aka ba shi kuɗi miliyan 504 daga asusun ajiya na majalisar jihar Katsina? Lokacin da mai girma gwamna yake zuwa neman ƙuri'a, takuta ƙuri'a, neman alfarma, ya bi hanyar Bakori zuwa Tsiga. Da ya je fadan mai martaba mai girma hakimin Tsiga da kuma hakimin Bakori, ce masu yi wannan hanyar taku ta ƙazanta, ta lalace. In Allah ya ita zan fara yi, ita ce hanya ta ta farko. Alhaji Aminu Bello Masari, mutanen Bakori da Tsiga sun ce su ne maka tuni, hanya dai ba ta biyuwa, gadoji sun kare, yaushe za ka cika alkawari? Alkawari abin tambaya ne, kai ka buɗe baki da kanka wannan alkawarin, ba wani ya saka ba. In baka cika alkawarin nan ba, Allah zai tambaye ka. Mutanen Soli suna nan suna tuni akan dam, su ma ka je kai masu alkawari cewa za ka gina masu dam, za ka gyara masu dam. Ana shekara ta shidda babu dam, babu ruwa, ba wuta, ba hanyoyi, ba asibitoci, ba makarantu, ga talauci, ga yunwa, ga fatara, ga fargaba. Duk sai Allah ya tada ka ya tambaye ka wannan lahira. Sannan makarantu, gwamnan jihar Katsina da kai da makarabanka, ka aika ƙauyuka, akasarin makarantun ƙauyuka gaba ɗaya sun mutu. Kishi 90% na makarantun ƙauyuka sun mutu murus. Gini ka ce yaƙi aka yi na basasa a cikinsu, ko aladu ba za su yi karatun wannan wurin ba. Ba kujeri, ba gini, ba makaranta, ba magana mai daɗi, ba a kuma isa a yi maka magana ba. Asibitocin ƙananan hukumomi a je a duba, kishi 80% nasu ba su bai kamata a ce alade ya je wurin ba in bai da lafiya. Mutane ke zuwa. Wallahi sai Allah ya tambaye ka da kai na mukarrabanka. Ba za a fasa ba. Tambayoyin nan za mu ci gaba da yin tambayoyi, kun ba za mu fasa ba sai an gyara. Mu cewa muka a gyara, cewa muka yi a gyara. Sannan ɗan majalisa wanda ke wakiltar Rimi ya ce wai in zai dawwama akan wannan kujera, ayyukan da ya yi wallahi sun ishi a zo a yaba masa. Sai na haska masa makaranta kawai ta Abukur wadda ke garinsu, tana nan akan intanet raga-raga. Maimakon ya yi nadama, sai ya bijire, Bijirewa irin ta naɗa tabarmar kunya. Sai na ɗauko kawai ɗaya daga cikin gidajen shi wanda ke Sardauna Estate, sai na ce ga gidansa a Sardauna Estate, gida mai kyau, ga makaranta ta Abukur ta je ka dawo, a kwatanta a gani wakilci ya yi wakilci, wakilci bai wakilci ba. Zan kawo muku wasu gidaje su guda huɗu daban in liƙa muku. Zan kawo kuma makarantu guda huɗu ƙarƙashin mazaɓarsa a kwatanta su, a ga cewa duk wanda ya san zai tashi ran lahira ba zai fifita gidansa akan wakilci ba. Wakilcin nan ba zuwa kai ka je kaso a kasuwar Ekutungu ba, kai ka bi mutane ka ci a baka wakilci. Saboda haka wajibi ne ka share masa hawayensu. Hawayen mutanen ƙauye shine ba hanya, ba makarantu, ba asibitoci, ba ruwa, ba kwanciyar hankali, ba natsuwa, ga talauci. Sai Allah ya tambaye ka wannan, sai Allah ya tambayi gwamna, sai Allah ya tambayi dukkan ku wallahi. Ci gaba da shirin nan mai taken hamanonin zamaninmu. Shi Hamana babban mutum ne a fadar Fir'auna. Daga Fir'auna sai shi wallahi. Shi ne chief minister na fadar Fir'auna. Kuma shi kansa saboda ficen da ya yi na annamimanci da munafinci da almubazzaranci da algush, sai da Allah ya ambace shi sau shida a cikin Alƙur'ani. Idan aka diba Suratul Gafir da Suratul Ankabut da Suratul Qasas, a Suratul Qasas ma sau uku aka ambace shi, aya ta 28, aya ta 6 da aya ta 8 da aya ta 38 a cikin Suratul Qasas sai da aka magana, sai da Allah ya ambaci Hamana da sunansa. A cikin Suratul Gafir, sura ta 40 aya ta 24 sai da aka ambace shi, kuma aya ta 36 sai da aka ambace shi. Shi ma Ƙaruna sun yi daidai wa daida, shi ma Ƙaruna sau shida aka ambace shi a cikin Alƙur'ani. A Ƙasas aya ta 76, 77, 79, 80, a cikin Suratul Gafir kuma 23, 24. Shi babbar gayya Fir'auna sai da Allah ya ambace su 85 a cikin Alƙur'ani. Bi ma'ana in ka raba ayoyin surorin Alƙur'ani 14, 114, sai da aka ambace a cikin surori 26. Idan ka haɗa su gaba ɗaya, su ne babban annobar zamanin Annabi Musa alaihi salam. Shi Fir'auna babban bafade ne, shi Hamana babban bafade ne. Bafade a ina? A cikin fadar Fir'auna. Bafade ne na ƙarshe. Kuma shi wallahi in banda Fir'auna ba wanda isa taka mashi birki gaba ɗaya a zamaninsu, a zamanin mulkinsu. Ana cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade. To Hamana shi ne mugun bafade a fada ta Fir'auna. Bari ku ji misali a wata babban masarauta a nan arewa, don ku gane cewa me ake nufi da ba a mugun sarki sai mugun bafade. A wata babbar fada a nan arewa, babbar fada mai tasiri, mai tarihi, mai matsayi, an taɓa wata rana wani mai kuɗi yana makwabtaka da wani gida na sarkin wannan fadar. Ga gidan sarki, shi wannan mai kuɗi yana da gidan mai, gidan man haɗe yake da kusa da gidan sarki, yana so ya faɗaɗa gidan mansa. Ya ta tunani ya za a yi sarki ya saida masa wannan gidan nasa ya faɗaɗa gidan mansa. Sai wani ba shi shawara, ya ce duk abin da kake so a fada ka je ka samu sarkin fada, za a yi. Sai ko je samu sarkin fada wannan sarki, wani e kaji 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 da muke ci, to ka sa abin da za ka yi ci, je kawo miliyan 10. In ka kawo miliyan 10 zan gaya maka yadda za a yi. Ya je ya kawo miliyan 10, sai ya ce mashi to abin da za a yi ranar Asabar mai zuwa in Allah ya kai mu, Kawo shiga ta kamala, ka zo fada, da ka zo ka ba da kai gaisuwa. In aka yi magana, me ke tafe da kai? Ka ce ma sarki, ranka e, na zo ne ka saida man gidanka na wuri kaza, sauran magana ka ban mamu. Rana Asabar attajirin nan ya zo, yau shiga ta kamala, yana zowa ya faɗi gaban sarki. Sai sarkin fada ya ce mashi, a gaishe ka masoyin sarki, me ke tafe da kai? Ya ce mashi, ranka e, na zo ne ka saida man gidanka na wuri kaza. Sai sarkin fada ya ce mashi, ƙarya kake ɗan talaka, ƙarya ka ta sha ƙarya, sarki baya ciniki da talaka, tashi an baka wannan gidan kyauta. Haka ya tashi, wallahi an yi abin nan. Haka ya tashi ya je, aka sa jakada ta ɗauko takardun gida da komi aka bashi ya tafi. Wannan kawai labari ne, amma na gaskiya ne, ya faru. Saboda haka ba a mugun sarki sai mugun fafade. To kuma inda aka samu mugun sarki, aka samu mugun bafade, me ke biyowa baya? Tsantsagaryar zalunci. Da kaga mutum na zalunci yana shugaba, wallahi ka tuna mashi duk irin zaluncinsa bai kai combination na Ƙaruna da na Haman da Fir'auna ba. Ya ɗauki izina daga wurinsu ya gani suka ƙare, shi ma azzalumin shugaba haka zai ƙare. Saboda haka Hamana shine chief minister, komi sai da shi. Menene ɗabi'unsa? Ɗabi'unsa na farko shine dillalin bokaye. Shine ke nemo duk inda wani boka yake a wannan zamanin. Wallahi Hamana shine ke dillancin a kawo matsafa, a kawo bokaye, a kawo 'yan duba, a kawo 'yan bori, a kawo 'yan daba. 'Yan daba in kai ma Fir'auna rashin kunya ya sa a bike ka har a kashe ka. Bokaye da masu tsubbu da masu duba da masu bugun ƙasa, su kuma su ga Fir'auna abin da yake so. Shine suka ga mashi wannan labarin cewa wallahi bokaye sun gano wani yaro wanda zai zo ya anshi mulkinka. Bokaye suka ga mai wannan, kuma Allah ya tabbatar haka. Saboda ka shine dillalin bokaye. Saboda haka mutanen jihar Katsina, da kun ga wanda bai komi sai dillancin bokaye, ya kai mu wancan boka, ya kai mu waccan boka, ya haɗa wannan boka da wannan, ya haɗa wannan boka da wancan, ko kuma ya ƙware wajen dillancin 'yan bori da 'yan duba da 'yan bugun ƙasa, wallahi shi ne hamananku. Ku diba a cikin unguwa, cikin unguwarku da ƙananan hukumominku da cikin gari, duk wanda ke da ɗabi'an nan, to shi ne hamanan ku, ku hankali da shi. Kar ku sake ku bari ya shige ku, kar ku sake ku bari ya alaƙa da ku, sai ya ƙwace muku imani wallahi. Da shi da waɗanda yake kaimawa duk tafiyarsa ɗaya, duk tafiyarsa ɗaya, yare ɗaya kawai suke ji. Miwa na boka ya ce, miwa na ɗan duba ya ce, miwa na matsafi ce, ba ruwansu da Allah. Ɗabi'arsu ta biyu, annamimi ne. Shi Hamana annamimi ne. Ya haɗa wannan da wannan, ya haɗa waccan da waccan, ya haɗa waccan a yi fasadi, ya haɗa wancan a yi fasadi. Kusan shi ne annamimi kuma kawali. Saboda haka da kun ga mai ɗabi'a cikinku wanda ke haɗa wannan da wannan, waccan da waccan, wa'ancan da wa'ancan, su yi fasadi, su yi ɓarna a doron ƙasa, shi aikinsa kenan, wallahi kar ku sake ku yi alaƙa da shi. Kar ku sake shi wanda ake kai ma waccan da wanda ake kai ma wancan da masu ɗabi'a hamanoni masu kai masu, duk tafiyarsu ɗaya. Kar ku ba su amana, sun ci amana Allah bare taku. Kar ku ba su mulki, za su hau kan doron mulkin nan su wulaƙanta ku, su ƙasƙantar da ku, su tsoratar da ku, su ci mutuncinku. Sannan yana da ingiza mai kan turuwa. Shi Hamana shi ne mai ingiza mai kan turuwa. Ga misalai guda biyu. Wata rana suna zaune da Fir'auna, sai ce mashi, gaskiya ranka ya daɗe, wannan ikirarin naka na cewa kai Allah ne, wallahi mutane hannu ba su da kai Allah ba ne ba. Ya ce, dan me?
Ya ce to ai matsalarka shine kana kau da kai ga wasu abubuwa waɗanda suke rage maka daraja ka ta Allah. Ya ce yi mana fassara. Ya ce yanzu misali ga wata mata nan zuwa yanzu, ka kalli me za ta yi in ta aje yaronta. Sai ga mata ta zo ta aje yaro, tana aje yaron nan har ta tafi, sai ta juyo ta ma yaron nan kallon ƙarshe. Bayan ta tafi sai Hamana ce mace, ka lura matan nan da ta aje jaririn nan ta yi mai kallon ƙarshe? Ya ce eh. Ya ce to wallahi nan da shekara 1000 in ta gan shi sai ta gane shi. Ha ba kai matsayin kan Allah ba. Sai ya ce me kake so a yi? Ce ni shawara ta daga yanzu a yi shela, duk matar da ta haifi yaro ta zo da yaron, in za ta zo ta zo da wuƙa, ta zo da uban. In sun zo fada, uban ya riƙe kafan, uban ya riƙe wuyan, uwa ta riƙe kafan, ni kuma in yanka shi. Kaga ta fita da han gaba ɗaya, ta fita zuciyarta ta san har abada ba ta ƙara ganinsa, bare ta tunanin za ta gan shi nan gaba. Fir'auna ya ce daga yau haka za a ci gaba ne. Sai da aka yanka da 20,000 ya kai Fir'auna ya baro sa. Ta haka Fir'auna ya rasa wannan mulkin nasa, Allah ya haɗe shi a cikin kogi. To da kaga mai ingiza mai kan turuwa, misali ma na biyu shine shi fa ne ya ce Fir'auna, ai maka matattakala mana ka je hasama ka gano annabin mu, aka ka gano Allah Musa ka ga ya yake. Kun ga wannan ingiza mai kan turuwa ne, shi ya san abin nan ba zai yi ba, amma shi ne ya assasa ginin wannan soro wai ya kai har sama, Fir'auna ya taka ya taka ya taka ya je ya gano Allah Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka a cikin ku da kun ga masu ingiza mutane suna ɓanna, masu ingiza mutane suna fasadi, masu yi ma masu ɓanna kirari, mutum na ɓanna ana mai kirari, shi kuma yana takama, shi ne hamanan unguwarku, shi ne hamanan ƙaramar hukumarku, shi ne hamanan jiharku. Ga sunan hamanoni iri-iri kuna da su, kar ku ba su amana, kar ku ba su mulki, haka za su yi maku ingaza mai kan turo su halaka ku da ku da dukiyarku da zuri'arku. Sannan shi Hamana fa wallahi yana da muguwar hasada. Riga idan ka sako ka zo fa da ka fi shi kyau, wallahi kana tafiya da su aka shiga. Yana da muguwar hasada, yana kuma da ƙyashi, kuma yana saka mutum guri guri a cikin zuciyarsa. Ya sa ma Fir'auna guri, ya tabbatar Fir'auna cewa zai shi Allah ne, ya tabbatar masa da cewa zai iya kashewa, zai iya rayawa, zai iya yin komi. Duk wanda ke sa maka guri a cikin zuciya, gurin da ya san ba zai iya cika maka ba, wallahi shine hamananka. Duk ɗan siyasar da ya zo ya saka maka zuma a baki, ya ce maka zai gyara ma hanyoyi, zai gyara ma makarantu, zai gyara ma asibitoci, zai baka ruwan sha, zai ma kaza, zai ma kaza, zai ma cikin shekaru 4 ga kuma babu kuɗi. Wallahi kai ka san cewa yaudara kai yake, ba gaskiya ba ne ba. Yana shafa ma zuma ne a baka kawai, yana saka maka guri ne ya baka da bakin cikin rashin cika wannan guri. Duk wanda ke zuwa ya muku alƙawari wanda kun auna alƙawarin nan, kai yanzu aka ce maka an baka matsayi na gwamna ka shekara 20, kuma a ce cikin shekara 20 ɗin nan hanyoyi kaɗai za ka yi, bayan shekara 20 sai an samu dubban hanyoyin da ba za ka yi ba, ba ka iyawa. Amma sai ga an je ana mai ƙarya cewa za a yi maku hanyoyi a birane da ƙauyuka, a ɗauki kamfani a bashi biliyoyin kuɗi da sunan yin hanyoyi a ƙauyuka, babu hanyoyin nan. A kashe biliyoyin kuɗi za a baku ruwa, babu ruwan nan. A kashe biliyoyin kuɗi za a gyara maku makarantu, babu makarantun nan. A kashe biliyoyin kuɗi akan magana asibitoci, babu asibitocin nan. A kashe biliyoyin kuɗi a ce za a kare rayukanku, ana a cakar kashe ku, an maida ku in gudun hijira. Wannan shine ake ce ma shafa zuma a baka da kuma saka mutane guri wanda ba zai yi ba. Shi kuma Hamana yana sa a bashi lambar yabo, wallahi yana so a yaba masa.
Duk wanda ke fada banda Fir'auna, kullum idan aka tashi daga fada sai an ce mashi, "Ai ranka ya gaskiya yau zaman fada yayi kyau, kuma wallahi ranka ya in baccin kana wurin nan wannan zaman ba zai yi ba." Yana so a kururuta shi, yana so a yaba mashi, yana so a bashi lambar yabo. Ko an kara mutanen jihar Katsina, da kun samu mutum mai yawan son a girmama shi, mai yawan son a yi taro a bashi lambar yabo, ku yi hankali wallahi. Shi ne hamananku, su ne hamanoninku. Duk wanda bai yaba masa ba ya zama maki. Ina abin yabon yake? Kai ka zo ka bi mu gidajenmu, ka bi mu, ka bi mutane kasuwanninsu, ka bi su gidajensu, ka bi su gonaki, ka bi su majalisunsu, ka bi su ko ina, ka ce su baka amanar ƙuri'a, kai kuma za ka kare dukiyarsu da mutuncinsu da zuri'arsu da komai nasu. To ina don ka zo ka yi asibiti za ka ce sai an baka lambar yabo, ko ka yi hanya a baka lambar yabo? Me yasa za a yi ba maka? Nauyi ne ka sauke, in ma baka sauke ba Allah zai sauke maka wutar sa lahira. Sannan Hamana girman kai gare shi, girman kai. Dole in ka zo fada, kowa ya zo kafin Fir'auna ya fito, kowa in ya zo shi ma sai kai mai sujada, kowa ya zo sai mai sujada kafin a zo gaba ɗaya a yi Fir'auna sujada gaba ɗaya, shi ma sai an mai tashi. In ba kai masa baran nan za ka mutu. Da ya lura ma in sujada ka bata cika ba sosai, ana tashi daga fada zai aika 'yan daba su farɗe ka. Saboda ka da kun ga mai girman kai a cikinku, mai mugun son girma, ga girman kai ga faɗin rai, ka gaida shi ya ansa da ƙyar, baka ma isa ka bashi hannu ba, kai hankali wallahi. In ka bashi amanar mulki ko ka bashi amanar dukiya, sai ya hau doron mulkin nan ya ci mutuncin ka, ya wulakanta ka. Dukiya kuma sai ya ci dukiyar nan ya sata, ya kwange, kuma in kai magana ya firgita ka, ya sa a kama ka a rufe. Sannan shi yana jagoranci ne wajen cusa baƙin ciki. Duk abin da kai shi Hamana shi dai ya jagoranci wajen cusa baƙin ciki a cikin zukatan mutane. Don me? Don a tsorata su su miƙa wuya. Sannan yana jagoranci wajen cin amana. Duk wanda kuka ga yana jagoranci wajen da kun ga mutum wanda shi ya walwalarsa da murnarsa ya ga wani cikin damuwa, ya ga wani cikin firgici, wani cikin baƙin ciki, wani cikin tashin hankali, dallahi da kun ga mai ɗabi'a a cikin ku, kar ku ba shi amanar dukiya, kar ku ba shi amanar mulki, kar ku ba shi ƙuri'a, kar ku yi alaƙa ta ƙudda ƙudda su, wallahi Allah sai sun halaka ku. Sannan daga ƙarshe shi Hamana inda ya ƙwaran ƙwarewa shi ne shi kansa guri gare sa. Yana nan yana guri, malaman tarihi suna cewa wallahi me yake su suna wannan kujera yake su suna ta Fir'auna. Shi Fir'auna ma bai sani ba, amma ba kujerar da Hamana ke so irin wannan kujerar ta Fir'auna, saboda ya ga tasirin wannan kujera wajen tutata mutane da kassara su da wulaƙanta su, kuma ba abin da zai biyo baya. Mutanen jihar Katsina, wanda ke son ya ƙara sanin ɗabi'u na Hamana da mugayen halayensa da abin da zuciyar shi ta ƙunsa da yadda yake ganin mutane, don Allah ya karanta littafin nan. Yadda in ka ƙware ka fahimta abin ya shiga cikin ƙwaƙwalwa, da ka ga mutum ya taso maka za ka iya bambanta shi, wannan ɗabi'un nasa na Fir'auna ne, wannan na Ƙaruna ne, wannan na Hamana ne. Bai kamata in bashi ƙuri'a ba, bai kamata in bashi amana ba, bai kamata in yaba masa ba, bai kamata in bashi lambar yabo ba, bai kamata in ji tsoronsa ba. Saboda wallahi duk rashin mutuncinsa, duk san mulkinsa, duk izzarsa, bai kai Fir'auna ba, bai kai Ƙaruna ba, duk kuɗinsa bai kai Ƙaruna ba, duk munafincinsa da annamimancinsa bai kai Hamana ba. Ina yake? Duk suna ina? Allah ya darkake su, suna son shiga cikin mummunan tarihi. Shi wannan mugun Fir'auna ma da Allah ya faɗi sunan sau 85 a cikin Alƙur'ani, yana nan Allah ya ajiye shi a matsayin darasi ga wanda zai iya ɗaukar darasi, izina ga wanda ke so ɗauki izina, sannan an kararwa ga wa'anda an kararwa za ta cece su. Daga ƙarshe, ya Allah, Masu mulkin mutanen jihar Katsina yanzu da masu sarrafa dukiyoyin mutanen jihar Katsina yanzu da wa'anda suke kwangiloli tsakankaninsu a bayyane kuma a cikin sirri, da wa'anda ke kai komo tsakankaninsu, ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin nan ne, suna kwangilolin nan ne, suna wannan kai komo ne tsakankaninsu bisa ga cika alkawari tsakaninka da su, bisa ga riƙon amana, bisa ga kyautatawa, adalci, ihsani da sanin ya kamata, Allah ka fi kowa sanin haka. In haka ne ya kasance, Allah ka taimake su a cikin mulkinsu. Allah ka musu sauƙi a cikin mulkinsu. Allah ka sanya haske a cikin mulkinsu. Allah ka ba su haƙuri a cikin mulkinsu. Allah ka ba su juriya, ka ba su dauriya, ka ba su jajircewa. Allah ka sanya albarka a cikin mulkinsu. Ya Allah, ka yi masa jagoranci a cikin mulkinsu. Ya Allah, ka kawar da kanka daga manya-manya da ƙanana-ƙananan kurakuransu. Amma ya Allah, idan suna mulkin nan ne, suna sarrafa dukiyoyin bayanka, suna kwangilolin nan ne, suna kai komo nan ne bisa ga cin amana, bisa ga saba alkawari, bisa ga yaudara, bisa ga ƙarya, bisa ga cin amana, bisa ga ha'inci, bisa ga algush, Allah ka fi kowa sanin haka. In haka ya kasance, ya Allah, mun kawo kuka game da su, ka share mana hawayenmu. Mun kawo ƙara game da su, ka saurare mu. Doron mulkin da suka hau suna wannan ta'asa, ya Allah, mulkin nan na daga cikin ni'imominka, ya Allah, kai ke badawa. Allah ka fisge wannan mulki, ka anshe, ka ƙwace daga hannunsu. Idan ka ƙwace, ka anshe, ka fisge, Allah ka mai da wannan mulki a hannun bayinka wa'anda su fi da adalci a doron ƙasa. Su kuma ya Allah, ka aiko musu da ibtila'i bayan ibtila'i, firgici bayan firgici, tsoro bayan tsoro, tashin hankali bayan tashin hankali, ƙasƙanci bayan ƙasƙanci, muzanci bayan muzanci, jin kunya bayan jin kunya, asara bayan asara. Ya Allah, ka hana masu kwanciyar hankali. Dukiyoyin bayinka, ya Allah, da aka sata ko ake sata ko za a sata nan gaba, ƙarƙashin babinsu na cin amana saboda gudun talauci, ya Allah, ka aiko da ibtila a cikin dukiyoyin nan. Ya Allah, ka hana su jin daɗin wannan dukiyoyi. Ya Allah, ka aiko masu da firgici dare da rana, sahiya da maraice. Ya Allah, ka sanya mummunar gaba da ƙiyayya da zargi suna tsakankaninsu, ka hana masu kwanciyar hankali. Allah, ka firgita su. Allah, ka firgita su, ka kawo masu tashin hankali a cikin wannan mulki, ka kawo masu ƙasƙanci da jin kunya da wulaƙanta a cikin wannan mulki, domin girman zatinka, ya Allah. Bayinka na jihar Katsina, ya Allah, gaba ɗaya, waɗanda ke fama da ƙuncin talauci da yunwa da fatara, da waɗanda ake karkashewa, da waɗanda aka mai da 'yan gudun hijira, da waɗanda aka firgita, da waɗanda aka ɗaure ba a kan haƙƙi ba ƙarƙashin zalunci, Allah, gaba ɗaya, Allah, ka yi masu alfarmar al'afiyarka da sakinarka da mu'afarka ƙarƙashin karamcinka. Ka kawo masu mafita, ya Allah. Ka taimake su taimako irin naka, ka agaza musu agaza irin taka, ka tausaya musu tausaya irin taka, ka yi musu afuwa afuwa irin taka, ka yi musu rangwame rangwame irin naka, ka karrama su karamci irin naka, ka ba su mafita, ka ba su juriya, ka ba su dauriya, ka ba su jajirewa, ka ba su mafita, ka ba su mafaka, ka taimake su, ka kuɓutar da su a koyaushe, ya Allah, a ko'ina, ya Allah, a cikin kowane hali, ya Allah, akan dukkan al'amura, ya Allah, domin girman zatinka, albarkacin matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurinka, ya Allah. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo